Wannan kuma shine ake ce ma kan ɓarawo. Wannan shine kan ɓarawo, wannan hakin. Wannan ɗan ƙuntululun da yake yi da wannan, amma yanzu bai kai ƙosa ba. Idan ya ƙosa ya kai ƙarshe, yana maganin kibiya mujarraban, na bayar kwanakin baya. To idan ya ƙosa, wannan da wannan duk abu ɗaya ne. Kar ka zo kana ce min na ce na ƙasa da na sama. Shi da kira suna kan ɓarawo. Idan ya ƙosa ya yi ɗan ƙuntululun nan nashi na ƙarshe, wanda za ka ga da ƙarshe yana yin shi ɗan ƙuntululun ɗan ƙarshe, shi za ka ciccira. Idan ka cire shi, za ka zo ka daka shi, ka shanya shi ya bushe, ka daka. Idan ya daku, to garin shi ake da buƙatar ka nemo ƙosai ko waina, ka ɓalla ta biyu, sai ka riƙa dangwala kana ci. Wallahi na baka tsawon sati guda, ka aminta da abu biyu. Na farko, billahi ladi bindiga ba zai huda ka ba in Allah ya yarda. Na biyu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kibiya ba za ta huda ka ba in Allah ya yarda. Duk abin da in dai an jawo harbi ne za a yi, albarkacin manzon Allah ya tsare ka da sharri shi. Wannan kenan. Kuma yana maganin barayi. Ba wani barawon da za ka yi amfani da wannan ya tare ka, albarkacin manzon Allah yana yi. Sannan yana magani ɓangaren haihuwa. Wannan ganyen nashi ake ɗiba haka, za ka ɗebe shi. Wannan kuma a gidanmu ma na gada. Za ka yi masa haka, za ka yi mishi. Idan ka ɗiba ka nan ɗe shi, sai ka yi mai haka, kamar zashi. Ga yadda ake mai. In ka murza zai murmule, zai koma kamar haka. To sai ka naɗe shi, ka naɗe shi, ka naɗe shi, ka dunkule shi haka, sai ka bar shi ya bushe. Idan mutum ya zo ya ce maka matar shi wallahi ba ta, tana fama da tsinkin ciki, ko kuma shi ne ke biya haihuwa, to ɗauki wannan ƙulli ƙullin guda uku ka bashi. Kullum da safe kan ya ci komai ya haɗu guda. Albarka annabi, idan ya samu wata guda ya je ya auna shi. In Allah za a ce mai bai da matsala ta ɓangaren rashin haihuwa. Kuma idan akwai abubuwan da ke cikin mara shi, Allah zai fitan mai da su. Idan matarka ce kuma za ta fara ganin jini ya fara zo mata, albarka annabi za ta samu haihuwa. Yana maganin haihuwa mujarraban da izinin Allah. Wannan ganyen nashi kuma yake wannan aikin na ɓangaren. Sannan na ba da magani a ɓangaren harwatsi, na ce yana maganin ƙarfi. A shi ma ina ga ba za a rasa shi ba a nan wajen. Ga harwatsi a nan, shi da ake kira da suna guga masi. Shi kuma wannan, la ilaha illallah. Da Allah ka je ka ɗebi wannan ran Lahadi, kakka shiga shiga al'ada, ka zo ka shanya shi ya bushe. Kar ka tafi da ƙarfe a jikinka. In ya bushe, ka daka ya zama gari. In ya zama gari, da ka zubawa da nono kana sha. Albarka annabi, za ka samu magani na ƙarfe sadidan, wanda wallahi idan ka matse ma wannan da sha, in kai ma ƙarfe ko hucin ka ji, wallahi zai riƙa naɗewa. Kuma in waya tana aljihunka, in kai gumi za ka ga ta shafe ta yi fari. Idan ma akwai wuƙa a jikinka, idan kai gumi in za ka ga ta tsintsinke da kanta. Wannan in ka matse mai da sha kenan, yasa ba a takura mai da sha. Eh, haka zalika bayan haka yana maganin sanyi. Sawunsa wannan ake ciccirowa da yawa, za ka ballo sawun sai ka wanke. In ka wanke, sai ka shanya ya bushe. Idan ka shanya ya bushe, to sai ka daka shi ya zama gari, sai a riƙa zubawa emtin shayi ba madara. Masu sai da maganin sanyi suna amfani da shi, suna iba, suna zubawa kan kankara, suna yawo da shi. Majarraban ne wannan, yana yi bi iznillahi ta'ala. Bangaren sanyi kuma wannan magunguna ne ingantacci, wanda na ɗaya dai baka ba da kuɗin ka ba. Na biyu, kar ka zo kana min tambaye tambayen ba ka gane abu kaza ba kaza ba, ba zan kula ka ba a nan ɓangaren. Na baka idan ka sani, idan ka gane abin da nake nufi, ka tafi kai ma kanka. In baka gane ba, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka zo ka damun da tambayoyi ka hana ni in huta sakat. Dan Allah a yi haƙuri, abin da ka sani, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. In baka san abu, Allah ya ce ka tambayi ma'abuta sanin shi. Ban sani ba ma rabin ilimi ce. Daga almajirinku Halifan Fada Jibiya a cikin jihar Katsina da ke Najeriya. Ine ma kowa fatan alkhairi. Duk alkhairin da yau Lahadi ta tara, Ubangiji Allah ka tara mana shi. Dukkan abin sharri wanda ba ma son mu haɗu da shi, Allah Ubangiji ka tsara dukkan musulmi. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka kiyaye mu da shi. Muna tawassali da manzon Allah da watan da aka haifi annabi. Allah Ubangiji ka sa yarda da amincewa ka a cikin duk abin da muke ba mutane. Wanda kuma suke kallon mu a matsayin kafirai, mushrikai, bokaye, matsalar su ce su ta dama. Ba zai sa dan ka zo ka ce wa boka ba, ko dan ka zagan ko ka ce mushriki, in fasa abin da nake yi. Ba za ka rige ni kuma da komai ba. In ka ga dama maka zage ni, matsalar ka ce. In ka zage ni ba zan ragu ba, kai ne ka ragu. Haka zalika idan ka yabe ni kuma, ko kuma kai mun addu'a, to kai ka karu kuma ni ma ka karar da ni wani abu. Dan haka a riƙa faɗin alkhairi ko a shiru. Kowa da inda Allah yake aje shi ya ci abincin shi.
Yau ɓarawon da ke cikin daji ma, ɗan daba wanda ke cikin daji na kashe mutane, Allah ya haɗa shi da abokin tafiya. Balle wanda ya ce bari ya taimaka wa mutane. Duk wanda ya ce yau zan taimaka ma da wani abu kaza, sai ya ce ba na abun sadaka. To in dai abun zai yi, ko da ba zai yi ba, saboda kana ɗaukar ɗanka ka kai shi asibiti, ka biya kuɗin magani, ka ba da kuɗin komai, kuma yaron ya mutu ko a maganin bai samu sauƙi ba. Saboda Allah shine yake yin komai. Duk abin da ka gani ya wanzu ko ya faru, Allah baya sabon aiki. Allah ne ya kaddara abin kuma ya farar da shi. Iyakacin kai bawa ka da cikin umarni, iyakata kenan. To don haka a riƙa wa ƴan uwa musulmai kyakkyawan zato. Duk abin da zaka faɗa wa ɗan uwanka musulmi, ka sani cewa kai ma fa wata ran na iya faɗa mashi. Kuma kada abin da zaka faɗa ga wanda ya zo ya ce na ba da kaza fi sabilillahi ko na ba da kaza, ko da abun nan ba zai yi ba, illa kai fatan alheri ko shiru da bakinka. Manzon Allah ya ce ka faɗa alkhairi ko ka shiru. Harshen ka zakin ka ne, yanka saka canye ka zai yi. Yawwa, dan haka iya baki, wallahi wani magana zai yi ma wani mara daɗi, bai san kusancin wanda ya magana ba da Allah, Allah ya halakar da shi ko kuma ya ɗora mai bala'i saboda wannan magana da ya gaya ma wannan mutum. Dan haka in ka ga bawan Allah baka san kusancin shi da Allah ba, ya ce ma ga wani abu wanda bai zama dole sai ka saurara ba ko dole sai ka kalla, to da Allah abin da ake da buƙata, in kana iya kallo ka kalla, in baka iyawa kauci. Eh, ta bakin wani mawaki ya ce jama'a sun taru suna yaba manzo, in kana iya kallo kallon, baka iyawa kauci. Wannan shine. To don haka muna ma kowa fatan alkhairi, kuma wanda suke mana kyakkyawan zato da addu'o'i muna gani kuma muna jin daɗi. Ni ba karanta comment nake yi ba, amma mutane da yawa wasu suna karantawa, to suna gaya min kai wani abu kaza ya yi, wallahi mutane suna ta yabo, suna ta addu'a. To muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da ɗimbin alkhairi, Allah saka da soyayya da ake nuna mana. Wannan kuma suke yin zagi, to kar su fasa, su ci gaba da yi. Babu abin da zai rage mu da shi wallahi, sai dai mu ci gaba da yin gaba. Saboda ai ba ta su muke ba, ta wasu muke yi. Su kuma wanda muke ta su sun san ta su muke yi. Wanda kuma ya waraka dole ya yi addu'a. To kuma tunda har aka ce manzon Allah sha'iran, aka ce mai kahinan, aka ce mai majanuna, to kai ko dan an zage ka ai sai ka gode ma Allah, saboda an ƙara rage ma wani nauyin ne. Kuma dama duk wanda ya ci gaba sai ka kai a zage ka ake zagen ka, ko sai ka kai a magana ka ake yi, in ba kai ba za a yi ba. Amma an aka ce ma ka kai a yi magana ka, dole dama sai an yi magana ka. Duk sharrin duniya za a ɗauko a ɗora maka saboda Allah ya fifita ka. To tunda ba a ban manzon Allah ya huta ba, kai za a baka ka huta ne? Ba zai yiwu ba. To don haka wanda ya ga dama ya ɗauki magana ta ya iya bakinsa, duka za mu haɗa gaban Allah, da ni da kai da duk kowa sai ya haɗa gaban Allah, dan ba wanda ba zai mutu ba. Dan haka tanadi hujjar da zaka ba Allah in ka je gabansa akan mutumin da baka san shi ba, bai san ka ba, ya ce ga abu kaza ɗauka amfani da shi, ka je kana zagin shi. Dan na ga wani yana wani wasa ana ce mai wannan ai damfara ce, tsafi ne, bokanci ne. Ka tanadi hujjar da zaka ba Allah idan ka je gaban Allah. Kana ganin kamar wasa ko duk abin da ka sani Allah ya rubuta shi a cikin shari'a yana aiki da shi. Mu ne muka ɗauki abin kawo a shi kenan, wallahi yana nan. Allah ba zai taɓa barin haƙƙin wani akan wani ba. Kuma kai da ke ba da sirrika, yana mai jan hankali makan haka. Na farko ka ba da ingantacce, wannan ka san in mutum ya ɗauka ba zai yi kunya ba. Bayan ka ba da ingantacce, na biyu ka tabbatar da cewa duk wanda ya baka kuɗinsa haƙƙinsa ne a gaban Allah sai ya tsaya da kai. Kai ƙoƙari ka tura masa maganinsa. Wasu sai kawai a ba su kuɗi kawai sai su kashe layukan su kenan. Wallahi za ku haɗu da mutum a gaban Allah, na rantse da Allah sai ka bashi kuɗin shi. Da haka ina ma kowa fatan alkhairi, ina jan kunnen mu gaba ɗayan mu da mu ji tsoron Allah. In za ka ba da abu ka ba da mai kyau, in ka san ba za ka iya ba da ba to kar ka sake ka bayar. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Idan ko mutum ya ba kuɗi ya ce ka turo mai saboda ya yarda da kai, yana da yaƙini mai kyau kanka, kai ƙoƙari ka cika masa alƙawarinsa. Wannan shine cikar mutum, kuma Allah ya ƙara ɗaga darajarka kuma ka ƙara samun abin da baka da shi. To ina ma kowa fatan alkhairi daga almajirinku Halifan Fada a cikin Jibiya, insha Allah.